Wanga mutane gafa su professor yake cewa wani sun rawaito hadisi ku yi shakka, amma na Shehu Tijani ya yadda, ya yadda da Shehu Tijani ya gamu da manzo Allah bayan 1000 years. Amma mutanen ga professor na shakkan su, wai yana son gana Afirka gaba ɗaya mu yadda mutanen ga in mutum guda ya rawaito hadisi kan mu yadda. Wallahi baka da lafiya. Akwai lafiya? Wallahi ba lafiya. Sannan in akwai lafiya munafiki ne. Ka yadda da Shehu Tijani ya gamu da manzon Allah ya kazata lamanata ya bashi darika har ka zama darika, har ka yadda, har ka amince an ba Shehu Tijani darika bayan 1000 years, ka yadda sunanka dan darika. Sahabbai da suka yi rayuwa da manzon Allah suka yi yaƙin Badar nan baka yadda da lamarin su ba, kai munafiki ne. Wallahi sauraron wanga ma kurum, wallahi dan sunnan da zai ba wanga hankali ka munafunci tafiyan addini. Wallahi wallahi aka fara yaƙin nan ga 1000 nan ga 300. Sabon nan suna da daman su gudu, suna da daman su gudu, amma manzon Allah na saye da manzon kaji Allahu akbar. Ana nan ana cikin wanga al'amari fa, she manzon Allah ya kabbara, sabai suka yi kabbara bayan sun amince. She manzon Allah ya kabbara, sabai suka kabbara. Sai manzo Allah ce to Allah ya ce in gaya muku yanzu yanzu Jibril ya sauko da mala'iku 500, Mika'il kuma ya sauko da mala'iku 500, da su zo su yi yaki da wanga mutanen. Aka gwabza yaƙin malam bayan Allah tun da aka aiko manzon Allah kafirai ba su taba kwasan kashinsu a hannu ba she wannan ranar. Allah ce istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, suna cewa ya Allah ka taimaka mana, Allah ka taimaka. Allah ce na an samu ku kira. Aka yi wanga yaki, ba yaƙin wasa aka yi ba. So ranar Abu Jahl ya faɗi, ranar Umayya ya faɗi, ranar An-Nadr da su Shaiba da su wani duka suka faɗi, haka kafirai suka sheka da gudu. Manzo Allah ya ce to Allah ya ce in gaya muku ya ahla Badar, ku yi duk abin da kuka ga dama, an yafe muku, ku shiga gidan aljanna. Wanga fa wai cikin sahabban ga mutum guda in ya rawaito, in yayi magana, in bai samu wani shaida ba bai kamata a karɓi ba. Kuma la yufidan, ba zan zage ka ba ne, kuma ba zan ci mutuncinka ba ne. Kaga gaba ɗayan mun gafa in man ka kurin ke gaya da babanka ita ta haife ka, kai shi haife ka ko? Gaba ɗayan mun ga duka an taba umma biyu, an taba umma biyu, umma ƙwaya guda kurin ke gaya ma babanni kamar yaran namu ne. Ashe in dai haka haka ne, in dai bai yiwa mutum guda ya zo da labari, shi dai gaba ɗayan mu akwai shakka cikin babanni mu ne ko babanni mu. Dole iyayen kowa su kawo hujja. Ya kamata umman ka kurun da shi ma umman shi da iyayen kowa. Shi sa wanda ya tambaye shi malam, Ubangiji Allah ya bashi basirin tambaya. Eh, yanzu wa ya sani ai umman kurun ta faɗi ko? Kuma ka karɓi yaran. An tambaye Fulani aka ce yaran ga dukan haka ne, ya ce in ji umman su. Yaran ga duka yaran ka ne, ya ce to umman su ta faɗi. Kuma umman su ta faɗi. Mu duka iyayenmu suka faɗi. Ko baka kai ma professor umman ka ta faɗi. Mu duka iyayenmu suka faɗi. Shi sabarin ga muku da amincewa da shi kaman ku amince ku duka ƴaƴan shegu ne. Eh, she kun amince iyayenku sun zo da me hujjoji da ke tabbatar da cewa lalle domin ummanka, in dai ummanka ta faɗi ka yadda, sahabi kuma ya fi ƙarfin muwaka. Ummanka in Khadija ta fito ta zo ta ce manzo Allah ya faɗi wannan, bai yi wa ya zama ilimi ba ya wai Khadija, kuma na san Khadija ta fi uwaka, amma ka amince kamar lalle kai dan ubanka ne saboda ummanka ta faɗi, amma Khadija ne bai yi wa. Nana Aisha ma na maganan kenan. Annabi Muhammad duba ya yadda da sahabbai sosai. Bayan yadda da sahabbai har ya kai wurin aikan sahabbai inda ana shakkan labarin mutum guda, khabarul ahad, da manzo Allah bai aikan sahabi guda. Manzo Allah ya aiki Mu'az shi kade, shi kade tak, ya ce ya Mu'az innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Yace Mu'az zan aike ka Yaman. Kaga in dai labarin mutum guda bai zama hujja cikin sahabbai, ko ba ka ba?
To ga manzo Allah ya tura Mu'az. Mu'az za shi ya kai sako. Ko ba ka ba? Shi kadai zai kai sako. Ko manzo Allah ya ce mai innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Sannan ya ce falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ya aiki Mu'az fa ba batun sallah ko azumi ba, ya ce ka fara da la ilaha illallah, tabbatar da allantakan Allah da tabbatar da manzancin manzon Allah. Aka aiki Mu'az wurin jama'a shi kade. Don Allah in dai bai yiwa a karɓi labarin mutum guda, ya za a aiki Mu'az shi kade? Manzon Allah ya aiki Huzaifata bin Yaman ya kai ya je binciko mai wani labarin Quraishawa a lokacin yaƙin Ahzab. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiki Ali ibn Abi Talib kadai ya kai labari, ya je wani sako, ya je isar da manzanci. Ali ya je ya isar da manzanci ya komo, shi kadai ya ba da labari. Manzo Allah bai tambaye shi na shaidu ba. In manzo Allah bai tambaye su shaidu ba, kai zaka tambaye shaidu? Manzo Allah ya yarda da su. Manzo Allah ya aiki Abu Musa al-Ash'ari haka nan. Sannan manzo Allah ya aiki Abu Ubaida bin Jarrah shi kade. Shi kade Abu Ubaida. Manzo Allah ya ce ma ya sunan shi mutane Najran, ya ce barin gaya muku da suka ce a ba mu wani mutum da zai zo ya karantar da mu musulunci. Sai manzo Allah ya ce sa ab'athu, zan aika muku aminu hadhihi al-umma. Manzo Allah ce zan tura muku mai amanan al'umma na. Sabai na da daga kai. Manzo Allah ya ce aina Abu Ubaida? She mike ya ce Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma. Abu Ubaida. Sannan sarakai, manzala na ba sahabi ƙwaya guda sako ya kai masarki. In ya je ya komo kuma abin da sahabin ya zo ya gaya da manzon Allah, manzon Allah na yadda. In manzon Allah na aikan sabai daidai ku suna kai labarai su kaɗe, su kuma komo su faɗi mai ya yadda. She wai mu muna neman shaida. Wai mu muna neman shaida.